Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau dai muna Lahadi 14 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da shirinta na samar da motoci masu amfani da iskar gas na Presidential Compressed Natural Gas Initiative PCNGI. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an gudanar da ƙaddamar da shirin ne a hukumance a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja a ranar Juma'a, inda gwamnatin ta samar da motocin domin rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin ta yi. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta kama wani matashi mai shekaru 18 a duniya mai suna Mustapha Adamu Isa da ake zarginsa da hallaka wata tsohuwa mai shekaru 58. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Mahid Mu'azu shine ya bayyana hakan yayin da yake holan wanda ake zargi a hedkwatar hukumar a ranar Juma'a. Ya ce an kama yaron ne wanda ake masa laƙabi da Abbati da ya hallaka matar mai suna Hajiya Aisha Abdullahi wacce ake kira da Damori a unguwar Jekada Fari Kwatas da ke cikin ƙaramar da ke garin na Gombe. Gwamnan jihar Akwa Ibom Pastor Umo Eno ya taya shugaban ƙasa Bola Tinubu murnar nasarar da ya samu a gaban kotu ƙoli da ta tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Gwamnan ya bayyana hakan ne a gurin wani taron godiya tare da shugabannin mabiya addinin Kirista a jihar a ranar Juma'a. Gwamnan ya kuma yi alƙawarin haɗa kai da gwamnatin Bola Tinubu domin bunƙasa ci gaban jihar. Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya naɗa Mu'azu Nuhu Bamalli, wanda ya kasance mataimakin daraktan babban bankin ƙasa na CBN, a matsayin sabon magajin garin Zazzau. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun masarautar ya fitar a ranar Asabar a shafin X. Ya ce Ahmad Nuhu Bamalli zai maye gurbin marigayi magajin garin kuma tsohon jakadan Najeriya a Morocco Alhaji Mansur Nuhu Bamalli da ya rasu a ranar 20 ga watan Oktoban da muke ciki. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane uku a wani harin kwanton ɓauna da suka kai musu a kan hanyar Makurdi zuwa Lafiya da ke kewayen Otise a cikin ƙaramar hukumar Guma ta jihar Benue. Harin na zuwa ne kimanin mako guda bayan da wasu 'yan bindiga suka hallaka wasu 'yan gudun hijira uku a lokacin da suka je kamun kifi a ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma a jihar. Masu kallon mu, duka duka a muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan Tatas Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.